Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muke kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, kama daga yankin nahiyar Afirka, wato kudancin Asiya da ma wato nahiyar Turai, duka a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A ci gaba da dambarwar siyasa da take ci gaba da kunnowa a jamhuriyar Nijar, da ma yadda ake ta wato ƙiƙiƙaƙa da ƙungiyar ECOWAS, da ma yadda wato ƙasashen AES suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa shugaban sojin Nijar ya ce ba za su sake komawa wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO ba. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ba kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban sojin jamhuriyar Nijar ya ce ba za su sake komawa wato ƙungiyar ECOWAS ba. Shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya sha alwashin cewa babu ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel uku da suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da za ta koma cikin ƙungiyar. Janar Tchiani ya yi wannan jawabi ne a wata hira da ya yi da tashar labarai ta RTN a Yamai, babban birnin ƙasar, ranar Litinin. Hukumomin soji a Burkina Faso da Mali da kuma Nijar a ranar 28 ga watan Janairu sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka cikin gaggawa. Shugabannin ƙasashen uku sun fitar da wata sanarwa inda suka ce shawarar da suka ɗauka wato ta barin ƙungiyar mai girma ce kuma babu tare da ɓata lokaci ba, wato ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda mu 'yan ƙungiya ne ya sa aka daina samar mana da abinci da magunguna, an kuma katse wutar lantarki, kuma an hana mu taɓa wato kuɗaɗenmu. Don haka mun tuntuɓi abokananmu na yankin Sahel kan ficewa daga ƙungiyar saboda inganta rayuwar 'yan ƙasashenmu, da cewa mun janye daga ƙungiyar da ke bin ra'ayoyin ƙasashen waje. Saboda haka mun janye wato mambobinmu daga ƙungiyar, ba za mu wato kuma ba za mu taɓa komawa cikin ƙungiyar ba, in ji Janar Tchiani. Da yake mayar da martani kan sakamakon janyewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS akan harkokin tsaro da kasuwanci da zamantakewa, Tchiani ya ƙara da cewa yanzu duniya a cure take guri ɗaya, saboda haka ba sai da ECOWAS kaɗai za mu rayu ba, don haka Allah zai ciyar da kowane ɗan adam da ya halitta. Dangane da batun wato hamɓararren shugaban ƙasar wato Bazoum Mohamed, sai Janar Tchiani ya ce ba za mu taɓa sakin Bazoum ba, sakin Bazoum ya yi daidai da taɓawa kanmu wato daɓawa kanmu wato wuƙa a ciki, wanda hakan zai cutar da 'yan Nijar. Ƙungiyar ECOWAS sai dai ta sha nuna wato rashin amincewarta da wato ficewar ƙasashen, inda ta nemi da su bi hanyoyin da ƙungiyar ta shimfiɗa na ficewa daga ECOWAS bisa ƙa'ida, kasancewar dukkanin ƙasashen sun rattaba hannu kan yarjejeniyar. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaku da cewa idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.